Barau Maliya ya lashe zaɓe shi da Akpabio wato na majalisar dattijai, wanda Dauda Kahutu Rarara tuni ya buga zazzafar waƙa, wanda idan kuna biye da mu za mu sa muku wannan waƙa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai Dauda Kahutu Rarara ya ware buga sabuwar waƙa ta Barau Maliya shi da Akpabio bisa nasarar da suka samu na lashe zaɓe, wato zaɓen da aka yi na majalisar dattijai, wanda hakan shine ya ba da damar da yanzu Barau Maliya da shi da wato Akpabio su ne wa'anda za su jagoranci majalisa ta 10. Wannan dai ya biyo bayan wato zaɓe da aka buga wato tsakanin Akpabio da wato Abdulaziz Yari na jihar Zamfara. Tabbas wannan da aka buga, sabon labarin da aka samu a yanzu shine Akpabio dai shine ya samu nasarar lashe wannan zaɓe, wanda Barau Maliya kuma na ɗaya daga cikin waɗanda za su bashi taimako, wanda ake kira da suna mataimaki, wanda shine su ne za su jagoranci majalisa ta 10 a Abuja, wato majalisar dattijai. Hakan ya biyo bayan zaɓe da aka yi. Tuni dai dama Ahmad Bola Tinubu ya nuna cewa wato yana son a tsayar da Akpabio a matsayin wato wanda zai jagoranci majalisa ta 10, wanda tuni wasu suka nuna rashin goyon bayan su, sai dai kuma masu son wato Ahmad Bola Tinubu tuni su kuma daga ɓangaren majalisa suka goya masa baya. Sai dai Abdulaziz Yari shine wanda aka zo aka yi wannan zaɓe a tsakanin shi da Akpabio, wanda Akpabio ya samu nasara da ƙuri'a 63, shi kuma Abdulaziz Yari ya samu ƙuri'a 43, wanda hakan ke nufin cewa Akpabio dai shine ya samu nasara wato a wannan zaɓe da aka gabatar. Tuni dai 'yan majalisa suka sha rantsuwar kama aiki tun daga majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai. Kowane ɓangare dai yanzu ya sha rantsuwar kama aiki. Tuni ma kuma jihohi waɗanda suke a cikin Najeriya waɗanda suka samu nasarar lashe zaɓe, tuni su ma a jihohinsu suka samu wato rantsuwar shan rantsuwar kama aiki, wanda hakan ke nufin cewa yanzu sun zama halattattun wato shugabanni, musamman wato a waɗanda aka zaɓa. Tabbat dai wannan dambarwa da ake ganin cewa an samu na ɓangaren wannan wato Barau Maliya da Akpabio tsakanin shi da Abdulaziz Yari, ana kallon cewa wannan dai wato Abdulaziz Yari ya samu nasara sosai, domin kuwa ba a taɓa tunanin cewa zai kawo wutar da zai samu ma ƙuri'a ƙasa da 20 ba. To sai gashi kuma ya ba da mamaki inda ya samu ƙuri'a wato yanda ya samu ƙuri'a 43, sai kuma wanda ya samu nasarar lashe zaɓen baki ɗaya wato Akpabio shine wanda ya samu ƙuri'a 63, wanda kuma tuni ya zaɓi wato Barau Maliya a matsayinsa na mataimakinsa, wanda hakan ne ya sa Dauda Kahutu Rarara ya bugo zazzafar waƙa kan wannan nasara da aka samu. Sai dai ana kallon cewa wannan majalisa ta 10 ka iya kawo wato sauyi akan majalisa ta 9 da ta wuce. Wasu kuma na kallon cewa kamar yadda aka yi majalisa ta 9, hakan ma ta 10 za ta tafi. Sai dai wannan sabon salo da aka samu, an ga cewa majalisa ta 10 ta yi biyayya da ɓangaren shugaban ƙasa, wanda kuma a lokacin Muhammadu Buhari bai samu irin wannan wato goyon baya da wasu daga cikin 'yan majalisa suka yi mai ba. Tuni dai aka ci gaba da samun dambarwa a lokacin tsohuwar gwamnati a tsakanin 'yan majalisar dattijai da kuma wato ɓangaren shugaban ƙasa. Sai dai a wannan ɓangaren ana ganin cewa sabuwar wannan majalisa ta 10 ka iya kawo wato sauyi wato na kawo dambarwa a tsakaninsu da shugaban ƙasa, domin kuwa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya zo da salon da waccan tsohuwar gwamnatin bata zo da ita ba, wanda ake ganin cewa hakan shi ma na ɗaya daga cikin abin da ke kawo ma wato majalisa ci gaba, a ce babu rikici ko dambarwa a tsakaninsu da tsohuwar gwamnati. Sai aka ci gaba da taya Akpabio da shi da Barau Maliya nasarar lashe wannan zaɓe da suka yi, wanda hakan ke nufin cewa su ne yanzu za su jagoranci majalisa ta 10, bayan dama wato Lawal shine wanda wato tsohon shugaban majalisa wato ta dattijai Sai dai kuma daga ɓangaren majalisar wato wakilai, wanda ake kallon cewa su ma tuni suka yi zaɓen su kuma aka samu nasarar lashe zaɓen, wanda tuni kuma daga ɓangaren wanda aka fi so shine ya samu nasarar lashe zaɓe daga ɓangaren majalisar wakilai. Lallai dai wannan sabuwar wato gwamnati da aka samu ta zo da sauye-sauyen da suke ba da mamaki. Tabbas irin wannan wato ci gaba da ake samu na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa lallai gwamnatin wato Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo canje-canje, musamman ma ga irin matsalolin da aka samu a tsohuwar gwamnati. Sai dai ana ta yi ma wannan sabuwar gwamnati ta Ahmad Bola Tinubu fatan alkhairi, domin kuwa tuni a ɓangaren lokacin da aka gabatar da zaɓensa, tun a wannan lokacin ne aka ga an samu sauyi, domin kuwa ko irin shagulgula da aka yi a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya samu nasarar lashe zaɓe, wato a nasarar da Ahmad Bola Tinubu ya samu ba a yi wannan murna ba, domin kuwa a wancan lokacin wasu sun ji raunuka, wasu sun ji ciwo a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya samu nasarar lashe zaɓe. Sai dai a wannan lokacin duk ba a yi irin wannan wasannin ba, wanda ake ganin cewa wato siyasar Najeriya ta koyar da wasu darussa, wanda ake kallon cewa lallai ba lallai ba ne a ce dole yadda aka gabatar da wancan lokacin kuma a ce a wannan lokacin ma a gabatar da haka. Lallai ana kallon cewa lallai ka ana iya samun sauyi wanda zai kawo ci gaba. Akpabio dai ya samu nasarar lashe zaɓe, wanda shi zai ci gaba da jagorantar majalisa, wato wanda ake ganin cewa da shi da Barau Maliya ka iya kawo sauyi musamman ma a majalisa. Sai dai fatan da ake yi ma wannan majalisa ta 10 da ta kawo sabon sauye-sauye wanda zai kawo ci gaban ƙasa, wanda kuma za a yi alfahari da ita, ba za a taɓa mantawa da ita ba. Tabbas ana kallon cewa wannan ci gaban shi ake saurare a ji wato daga ɓangaren ko kuma a saurara daga ɓangaren wato 'yan majalisa. Sannan kuma ana yi ma 'yan majalisa fatan alkhairi da fatan kuma su miƙe tsaye wajejen kawo wato abubuwan da zai kawo ma ƙasa ci gaba. To ƙarshen shirin kenan, sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Muna kuma godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kuma za mu yi ƙoƙarin wato kawo muku ci gaban abin da yake wakana musamman ma akan wannan kujera. Sannan kuma za mu kawo muku ci gaban waƙoƙin Dauda Kahutu Rarara. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu, sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shiri.